هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد. أما بعد، muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mai ɓata zuciya shine alhawa, sannan muna cikin adararu ittiba'il hawa ne, wato cuta yake, an gane abubuwan da suke cutar da sarrai. Sarrai yana cuta mai yawan gaske, to su yake joro mana adararu ittiba'il hawa, an gane cutarwar da bin sarrai yake yi. Za mu tashi na shida, haka ne ko na biyar? Kai, na biyar za mu tashi. Mana ya ce sababun bin sarrai sababi ne li zahabil aqli wal ilmi, na tafiyar da hankali da ilimi. Duk mutumin da yake da sarrai ilimin sai, duk mutumin da ya bi sarransa to hankalinsa yana tafiya. Za ka gani gaba ɗaya bai da hankali, da abubuwan da ya gani malam cikin hauka ne, bai da. Sababun sababi ne li zahabil aqli wal ilmi, hankali da ilimi. Qala al mu'tasim yawman, wata rana Mu'tasim wani sarki ne da aka yi shi da ƙarƙashin ainihin daular Abbasiyya, yana daga cikin sarakunan daular Abbasiyya, an gane da kyau ko? Yana daga sarakunan daular Abbasiyya. To shine ya faɗa wata rana li Abi Ishaq al-Musali, ga Abi Ishaq al-Musali, aba Ishaqa, ya Aba Ishaqa, idza nasara la hawa, idan sarrai yayi nasara akan dan adam, ra'ayu ya ce hankali tafiya da sarrai yayi rinjaye akan dan adam, to hankalinsa tafiya yake. Kalmar ra'ayi nan hankali, an gane hankalinsa tafiya yake, za ka same ba idan tsare mu. Wa qala Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim ya faɗa ya ce sami'tu rajulan, na ji wani mutum yaqulu li shaykhina Ibn Taymiyyah, yana faɗa ga babban malamin mu shehin mu Ibn Taymiyyah, ya ce da shi idza khana ar-rajulu, idan mutum ya ha'inci fi naqdi darahimi, wajen ainihin wato irgawa ko kuma tacewa, tace zinare. Zinare akan kaiwa waɗanda suka san yadda ake gane jabu da wanda ba jabu ba. To naqdi din shine warewa, a ware wanda yake jabu ne, a ware wanda yake mai kyau. To idan ke ya san kuɗi mai kyau da kuɗi mara kyau, an gane, idan ya ha'inci wajen ware mai kyan da mara mai kyau din, sai ya ha'inci a nan, ma'ana sai ya sa mara kyau a cikin mai kyau. Da Allah ana ganewa, ya ce Allahu ma da mar sanin yadda zai gane ainihin kuɗi mai kyau da mara kuɗi mai kyau, au nasiyahu, ko kuma Allah zai samu mantuwar abun. Ko ya idan kai ha'inci, an gane, Allah ya sare ma iya gane mara kyau, ka san mai kyau, ka san wannan bai da kyau, sai kai ha'inci, sai ka iya soka wa mutum, ai ana haka, an gane, an kawo maka ware, sai ka ɗau mara kyau din sai ka soka shi a ciki, sai ka ɗauke mai kyau din, ai ana haka. To duk sanda mutum ya wannan ha'incin, yake gaya wa babban malamin mu Shehul Ilmi Ibn Taymiyya, ya ce duk lokacin da mutum yake a wajen ware kuɗi mai kyau da ainihin kuɗi mara kyau, to sai Allah ya zare mara sanin, an gane, naqadin shine sanin mai kyan da mara kyau din, au nasihu, ko kuma Allah ya sanya mara mantuwa. Fa qala shaykhu, da shehi Islam ya ji haka sai ya ce to haka za, haka lamarin yake ma, haka za, ya ce haka lamarin yake, man khana Allah ta'ala, to da ya ha'inci Allah madaukakin sarki, wa rasulahu, duk wanda ya ha'inci annabin Allah, fi masailil ilmi, a masaloli na ilimi, duk wanda ya ha'inci Allah a masala ta ilimi, duk wanda ya ha'inci annabin Allah a masala ta ilimi, shi ma sai Allah ya zare ma ilimin, shine ma'ana sai Allah ya zare ma fahimtar addinin. Da wancan ma ba ha'inci ne akan duniya ba, ina fatan an gane, akan duniya kawai, na ɓangaren gane kuɗi mai kyau da mara kuɗi mai kyau, Allah ya baka, ka san abin da yake wannan daidai ne da wanda yake ba daidai ba ne, sai ka zo ka ha'inci Allah, ka faɗa abin da ba daidai ɗin ba ka ce daidai ne, ai shine ha'intar Allah. Dan Allah ana ganewa, ka faɗa abin da annabi bai faɗa ba ka ce daidai ne, ka faɗa, to kaga ya ha'inci, ya zare ma ilimin, sai ya zare ma fahimtar addinin Allah din, sai ya bashi fanko. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Dan haka famanitta ba hawahu fiha, duk wanda ya bi son ransa cikin ilimi na addinin Allah, a cikin masaloli na addinin Allah, to fa inna Allah yaslibuhu al-aqla wal ilma, shi ma Allah sai ya zare mar hankali, ya zare mar ilimi. Duk wanda ya bi son rai, yasa kar ka yadda a cikin abubuwan da suke na addinin Allah ne ka bi son ranka, ka so ko abin da ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne ya ce ba, shine sarran a nan wajen, shine famanitta ba hawahu fiha fi masailil ilmi, duk wanda ya bi san ransa A cikin masaloli na ilimin addinin Allah, fa inna Allah yasalubuhu al-aqla wal ilma, sai Allah ya zare mar hankali, ya zare mar ilimi. Allah ya tsare mu. To kun ji jama'a, bin sarrai, Allah ya kare mu, Allah ka ji lamarin mu. Sai na shida, al-insilahu min al-imani duna ash-shu'ur bi zalika wa iyaz billah. Allah ka tsare mu. Malam ya ce kaga bin sarrai sababi ne na zaruwa daga imani. Al-insilahu kenan, kamar yadda ka san ake ainihin wato mai feɗe dabba a cire mata, to haka zai zari ne duna shu'ur bi zalika, ba tare ma da ya sani ba, ko sani ba zai ba, ko ji ba zai ba. Abinda ake nufi da shu'ur, irin kanka wai imani ya tafi daga ranka. Irin misali mutum ya dan ji wani abu a jikinsa haka na shu'uri, dan shu'uri abin da kake ji ne kamar yanzu an tsikara mutum allura, ina fata an gane ko, idan ko zazzaɓi ya kama shi, ko idan wani abu ya kama shi, to haka imani sababin biyayya ga sarrai, ka gane illarsa mummuna, ina ganin wannan makamata fi kowace, shine imani zai zari daga jikin mutum ba tare da ya sani ba, shine biduni sha'uri min zalika, ba tare da ya sani. Qala ta'ala, mai hujja? Malam ya ce Allah ya ce watalu alaihim naba allazi atainahu ayatina, ba su labarin wani mutum da ake ce ma ainihin bul'an mu dan ba'ura kenan. Wani mutum ɗin wato ilimi shine muka sanar da shi ayoyin mu, atainahu ayatina, ai muka ba shi ilimi, fansalaha minha, ga mahallin karatun malam, sai ya zaru har daga wannan mun da muka bashi na addini, ta ba hu shaydan, shaydan ma shi ya zo ya bi, ba fa shi ya bi shaydan ba. Ina ga ce idan malami masanin Allah ya lalace bisan ransa, an gane, to shaydan ma bin sa yake, ya fi shaydan bata, wa iyazu billahi. Domin nan abin da Allah ya ce kenan, fa atabahu shaydanu, ba ce akai sai ya bi shaydan ba, sai shaydan ma ya zo ya bi shi, fa kana min al-ghawina, sai ya zama yana daga cikin halakakku. Allah ya tsare mu. Walau shi'ina, Allah ya ce da mun ga dama, la rafa'nahu biha, ayin Allah baka ilimi na sanin annabin Allah ɗaukakar daraja ne, daraja ce ƙarshe, babu darajar da tafi Allah ya baka ilimi. An gane, Ibn Qayyim a cikin Sa'adatud Daraini, an gane da kyau ko, sai da ya kawo falalar ilimi guda 500 a littafin, sifili biyu ne, falalar ilimi guda 500, ba abin da ya fi shi daraja inda ilimin. Amma Allah ya ce da mun ga dama da sai mu ɗaga shi da ita, sai mu ɗaga darajarsa da ita. Amma me dalili? Me dalilin da yasa ba daga darajarsa da ita? Kinnahu, ga dalili, akhalada ila al-ardi, ya karkata zuwa san duniya ne, wattaba hawahu. Jama'a kun ji dalili, wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Ya bi san ransa ne, san rai shi yasa aka zare mu wancan ilimin. Ba ku ji labarin da Allah ya fara ba mu ba? Fansalaha atainahu ayatina, mun ba shi ilimi na san addinin Allah, amma ya zaru. Me ya sababin zaruwar? Akhalada ila al-ardi, ya bi san duniya ne. San duniya mummuna ne, ai a wancan karatun ma muka san duniya yana haifar da san rai. Daga san duniya to zai wata ba hawahu, sai ya bi san ransa. Fa an gane, wata sai ya bi san ransa, kaji duka dike daga shi da ilimin da muka bashi. Fa masaluhu, Allah ya ce misalin sa kamar masalil kalbi, sai ya zama kamar misalin kare ne, da alaihi, idan kai ɗauke a kansa, yalhas, zai ringa lallage, aw tatrukuhu, ko baka yi ɗauki ma a kansa ba, yana zai ringa lallage. An gane ko, yana jin yunwa ko baya jin yunwa zai ringa lallage, irin kaga alamar ina jin kishirwa ɗin nan kenan, ya rinka haka ɗin nan, ina jin to har kullum zai ta tayi, wa iyazu billahi, ya bata, Allah ya tsare mu. Wa zalika, ya ce zalika, hakan nan da muka baka misali, to masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina kenan, su ne misalin waɗanda suka karyata ayoyin mu. Fa qasusul qasasa, ka ringa ba su wannan labari malalla Allahum yatafakkaruna, ko sun ringa tunani. Wannan labari da aka ba mu Nabil Amma dan Bawura, ya kamata ka shiga tetayinka a matsayinka na wanda Allah ya ɗaukaka ka, ya darajata ka, kima, ya sanar da kai addinin Allah daidai gwargwado, ka iya ƙoƙarin ka, ka yaki shaidan, ka iya ƙoƙarin ka, yaki san ranka, kar ka yadda ka zo da abin da Allah bai ce ba. Ina fata an gane, kana bin san ranka Allah zai zani. Ina fata an gane, Allah ya kore shi, gashi bil amma dan Ba'ura kafir ya wallahi Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Me dalili kuwa? Ga an gaya mana ilimi Allah ya bashi, ina daga cikin malamai na bani Isra'ila, amma Allah ya zara ilimin saboda bin san rai. To kaga ashe mummuna, ashe kaga daga cikin irin cutarwar da san rai yake yi, ya zare wa mutum imani. An gane, ba tare da ya sani ba. Haka bil amma dan Ba'ura yawa gari ya dawo yana rigima da Musa. Ina fata an gane, ya koma bayan kafirai kamar yadda labari ya ba mu. Allah ya ce a rinka ba su wannan labarin ko Allah ya sa sun rinka tunani su ainihin shirya. Adul ulama'i, wasu daga cikin malamai ya ce al-kufur, kaga kafirci, fi arba'ati ashiya'a, yana cikin abu huɗu ne. Abu hudun nan suna sababa kiyaye su. Ya'a suna cikin abu hudun nan. Fil ghadabi, suna cikin fushi. Yanzu fushi sai ya sa mutum ya kafirce wa Allah. Wa shahawati, da shahawa. Yanzu sha'awa ya da sai ya kafirce mutum, yana sha'awar mace ya ta sa shi ya kafirce wa Allah. Yana sha'awar wani abu.
Wannan sha'awar sai ta bi shi, sai ya bar abin da Allah ya ce ya kafircewa Allah. Warragabati, da kwaɗayi, san duniya kenan. Yanzu yanzu nan san duniya sai ya sa mutum ya kafircewa Allah. Warrahabati, da tsoro. Yanzu yanzu nan mutum yana tsoron wani sama da Allah, sai ya kafircewa Allah. Yasa ake so ka ji tsoron Allah kawai. Ku dan mammatsa musu jama'a, dan mammatsa musu. An gane? Yanzu tsoro da firgicin wani sai ya sa ya gaya ma ya ce kamar Allah, ya kamar Allah, saboda kansa. Allah ya tsare mu. Kaji sa guda huɗu. Wala ra'aytu minhunna isnataini, inji babban malamin nan yake ba mu labari, ya ce ni kaina na ga abu guda biyu din daga cikin hudun nan, na ga biyu din. Laqad ra'aytu minhunna isnataini, na ga biyu daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, biyu ne ban gani ba. Yace rajulan, na ga mutum gadiba, da ya fushi, faqatala ummuhu, ya kashe babarsa. Mutumin da ya kashe babarsa kuwa ya kaga da wala bai zama kafiri ba, domin duk wani kisa ba kamar kisan uwa ba. Duk wata biyayya da ka sani, daga bayan biyayya ga Allah sai biyayya ga mahaifiya. Haƙƙin mahaifiya ya haƙƙin mahaifi so uku, in ji Allah, in ji annabi, in ji annabi. Dan cewa ummaka, ummaka, ummaka so uku, sannan ya ce abaka, summa abaka, summa abaka. Amma kaji ya ja ya kashe uwarsa, fushi ne kawai. Wanda ka yanzu in kai fushi, in baka control ɗinsa ba, yanzu yanzu nan zai hallaka ka. Sai mu maganganu ma ko ya ga addinin Allah ya shiga wani irin zunubin da zai sabbaba maka kafirci, wai ya billah. Kamar yanzu kashe uwar nan tasa, ya ce na gani. Yace na biyu, wara'aytu rajulan, wara'aytu rajulan, na ga wani mutum ashika, shi kuma da ya tsanantu da son wata mace. Al-ishqu yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata zuciya, shine irin sannan na hauka. An gane? Irin san san rai, san san sai so irin na son zuciya, wanda ita wannan san zai iya kai shi ya kafircewa Allah. Shi muke ce mu ishiku. Yana ɗaya daga cikin munanan mu inda suke lalata zuciya. A cikin sa za mu yi bayanin sa mun zo a nan. Yana daga cikin ainihin mubsadatul qulub guda 10 da malamin ya kawo. Akwai al-ishqu, shine zallan so babu sa Allah a ciki. Na fata an gane. Allah ana gane karatun? To dan haka kana ji fa ashika, ashika wa rajulan ashika, na ga mutumin da ya so wata mace so irin na bala'in nan ake nufi, shine ishiku. An gane? Fata nasara, sai ya koma nasaranci. Dan cewa te ba zan aure ka ba sai ka zama kirista, shikenan sai yana kiristan cewa kuma tace ba za ta yadda ta aure shi ba, kuma ya mutu. Aka ce ya faɗo da kan tsoro ya mutu a ranar da ta ce ba za ta aure shi ba, kuma bayan ya kiristance. Kaga game da bala'i kan bala'i. Ishiku, kalmar ishiku shine irin sannan na jaraba, irin sannan da babu Allah a ciki. Ina fata an gane, yana haifar kafirci, dan shi ya kafirta da muke karanta tarihinsa. Majanulu Laila, yana jaraba san Laila da an sai da ya haukace. Suka ɗauke shi suka kai shi Ka'aba, suka ce ya ɗaga hannu a nan multazam. Duk mutumin da ya je multazam ya addu'a, Allah yana karɓar addu'arsa. Shine tsakanin Hajar al-Aswadu da tsakanin ɗakin Allah mai alfarma. Ina fata an gane, amudin nan shine ƙofar ɗakin Allah mai alfarma. To daga nan wajen zuwa Hajar al-Aswad, don ga ɗa ƙofar, to ai akwai dan wata dan wani garu ko a tsakani nan, shi ake cewa multazam. Don ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah zai karɓi addu'arka. An gane? Ana son inda hali a jingina jiki a wajen, za ga mutane suna jinginawa. Ina fata an gane, inda hali, amma waya yiwuwa sai kana da ƙarfi, kuma ƙarfin ma ba a yadda ka takura wani ba, ka buge wannan, ka make wannan, bai halatta ba, sai in Allah ne ya kaddara ma ka samu faraga. An gane? To in ka tsaya kawai kai addu'a, sai zai kai wajen suka ce ya addu'a, rabbi la taslibni hubba Laila. Haka ya ce, Allah kar ka zare mun san Laila, Allahumma zidni hubba Laila. Haka ce Allah ra mu san Laila. Tun daga nan ka ce ya shiga jeji ya rinka haukacewa, ya rinka ga Allah baka maganganu, ya rinka Allah da ka san ba za ka bar Laila ba, dan me ka halicce ni? Wa izu billahi. To ai kaji, da ka san za ka bani, dan me ka ga ka waƙa ne, ka ga kafirci ne, wa iyazu billahi. Allah ka tsare mu. Dan haka waɗannan abubuwa ba an ce ma ainihin a cikin sa akwai to sha'awa ce ta jashi. Me ya jashi a nan? Ba ya ce ya gabi ba, al-ghadab wa sha'awa kenan. Sha'awa da sanya mace ka kafircewa Allah, ai sha'awa ta kai kaga yawa halaka ce mala. Duk mutumin da ya daka ta sha'awarsa zai kafircewa Allah, bai wasa ba. An gane? Shikenan ya je ya kamu da jan ga jarabar ƙaunar wata kirista kafira, ta ce ni ba zan aure ka ba, yanzu zaka shiga kafirci. Shikenan sai ya amince. Suna nan da yawa da suka kafircewa Allah. Sai sa ba a son shiga garin kafirai. Yanzu akwai mutanen da suka tafi daga nan suka koma America, yanzu sun zama kafirai. Musulmai ne janu, ƴaƴan musulmai ne, malamai ma, amma saboda zamantakewa da kafiran, sai sa annabi ya ce kar ka yadda ka rinka zama garin kafirai. Zamantakewa da kafiran suka shaƙu, yake ne ya ga wata arniya, ya ga yana so, ta ce ba za yadda ka aure ni ba, ka kafirce, ya kafirce wa Allah, wai yanzu billahi. Ya ce an taɓa samun wani mutum daga cikinsu Ya tsufu bil baiti, yana dawafi a ɗakin Allah mai alfarma. Fa nazara ila imra'atin, sai ya kalli wata mace ana dawafi, jamilatin, kyakkyawa. Kasan da mata da maza da ake yi. To me zaka rinka yi malam? Karka yadda ana dawafi ka rinka kallon mata. An garin shaidan sai ya ka kauda kanka kawai ka rinka kallon ɗakin Allah mai alfarma din. Ya kalli wata mace kyakkyawa, kuna ji, fama shajani biha, sai ya matsa kusa da ita. Fa haka sharrin shaidan ko haka sharrin sha'awa ko, sai ya dan matsa kusa da ita. Sun maƙala ahawa hawa dini wallazatu tu'jibuni fa kayfa li biha wallazatu wad-dini. Yace gashi ina san Allah, ina san addinin Allah, ga kuma wayyo, ga kuma jin daɗi. An gane, sha'awa tana ɗauka, an gane, tana burge ni malam, saboda kyakkyawa ce ke. Shi ne fa abin da yake nufi. An gane, idan ya kwanta da ita zai ji daɗi. Wato tu'jibu ne, ga kuma jin daɗi da ke ɗin nan ina burge ni, ina so in da hali malam ji daɗi da fa kaifa li, to yaya kuma Allah zai hada mu? Fa kaifa li, yaya zan samu bi hawan lazzati wa dini, wayyo ina ma in samu jin biyan buƙatar nan take, an gane, in je kuma addini na ya kuɓuta, zai yi shine fa kaifa li bi hawan lazzati wa dini. Ai gashi nan. Fa qala, sai ta ce to da dahuma, lalle ka ba ɗaya, to tana lil akhara, sai ka samu ɗaya, ko dai ka bar san addinin can naka sai ka samu, shine kaga Allah zata kenan, ko kuma ka riƙe addinin ka me sai ka bar Allah zatu. Dole ya ce da ila akhara, ita ta bashi wannan shawara, dole ne ya ce to ka bar ɗaya a cikin su, tanalil sai ka samu ɗaya, dole ne, amma ba za ka samu biyun ba. Kan sha'awar ka kaje kai lalata da mace, addinin ka ya zube. Dan Allah korarka zai. Dan wallahi sa'in kamar yadda annabi ya ce ana zare ma imani ne yayin da mutum yake lalata da mace, ana zare ma imani, in bai ci sabo ba za har abada, har abada. Yadda ka san riga haka annabi ya ce ake zare imani lokacin da mutum yake lalata da mace, lokacin da yake zina da matarsa ba, yana gamawa sai a dawo da imaninsa, amma ba su haɗuwa, haka annabi ya ce. To in bai ci sabo ba, ko kuma yana cikin ya mutu. Allah ana ganewa, ya gamu da bala'i malam, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Malam Nafi, kai ne ka dawo ya jikin? Allah sarki, to Allah ya baka lafiya. Ni sai yanzu nake ganin kamar malam Nafi nace wannan subhana, to Allah ya kara ma lafiya. Eh, Allah ya datar, Allah ya datar. Shine a nan ta bai shawara ta ce to ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a hada su guda biyu ba, ba bi san ranka ba kuma Allah ya yarda da kai, a ce addinin ka ya zama mai kyau. Ka gane, in ka bi addinin ka to san rai kuwa kaga da man za ka yi nesa da shi. Idan ka bi san rai to ba kai ba addini, in ka ba addini ba kai ba san rai. Ta ce da'i ahadahuma, da'a ahadahuma, ba ɗayansu, tanalila akhara, sai ka samu ɗayan, domin fala yumkinul jam'u, ba zai yi a hada ba, bainal hawa waddini, tsakanin san rai da kuma addini, ba sa yi wasu hadu. To kaga nan Allah ya mage dan dogo ya gaba, ya ci gaba da istighfari ya gaba, in kuma ya ga dama ya zaba hawan, shi kenan ya biya makale mata, in ita ma halakakkiya ce ta halaka shi. Da Allah ana ganewa. To wannan kaji na shida kenan, an gane. Ɗaya na bakwai daga cikin abubuwan da suke ainihin cutarwa da hawa take yi, mahalakon, kaga san rai malam wato mahallaka ce, minal muhlakatin, daga abubuwan da suke hallaka dan adam. San rai mahalaka ce, minal muhlikatin, daga abubuwan da suke hallaka san rai. Ana Anasin, an karbo daga Anas radiyallahu anhu, qala ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salafun, abu uku, muhlikatun, masu hallakarwa ne, abubuwan nan guda uku da za mu je Roma sai ka kiyaye. Shuhun muta'un, rowa wacce ke mata biyayya. An gane nan shuhun tsananin rowa ita ake nufi da shuhu ta bubuwulu. Duk mutumin da yake da tsananin rowa, an gane, to ba zai ba da haƙƙin Allah ba. Kai wani sa'in shi a karan kansa ma, an gane, ya bawa haƙƙinsa wallahi ba zai iya ba, inda mutum yana da shuhun. Ita ce shuhun mun, an gane, rowa da mai tsananin rowa wanda yake rowa sa biyayya. An gane, duk inda ka san haƙƙin Allah to ba zai bayar ba. Su zakka ne, an gane, su haƙƙin iyayensa ne, haƙƙin wa kai dukiyar wani ma ta shiga hannunsa ba zai bayar ba, kaga za ta hallaka shi. Na biyu wa hawan, shine mahallin karatun, wa hawan da sarrai muttabawan wanda ake bin sa. Duk wanda ya bi san ransa to shi ma wannan mahallaka ce. Wai ijabul mar'i bi nafsihi, na uku kenan, an gane, da mutum ya rinka ganin kansa yana burge shi, da mutum ya rinka ainihin jiji da kai, ya rinka ganin shi kansa ɗin nan yana burge kansa, duk ibadar da zai rinka ganin ya burge Allah.
Bai yadda yawa Allah ya rinka ganin ainihin wato jiji da kansa, mutum ya zama mai jiji da kai, to wannan ma jiji da kan nasa zai halaka shi. Dan daga ran da kai wa Allah jiji da nan Allah zai kore ka. Haka al'ada Allah take. Duk inda kai ka ji wani abu a ranka na kai ka isa, sai Allah ya nuna ma baka isa ba. Shine ka'ida. To mummunan zunubi ne kuma mahalakun ne, mahallaka ce. Allah ka tsare mu.
Ai ko mutum kai wallahi sai Allah ya nuna masa.
Shine nace ma ballanta na dan adam.
Na Allah.
Wa Wahab bin Munabbahin, an karbo daga Wahab dan Munabbahin, kala ya ce a awamil akhlaqi, an gane halayen da yafi taimakon dan adam ala dinin akan addini, az-zahadatu fi dunya, gudun duniya. Daga cikin ɗabi'o'in da za su taimaka ma akan halaye, ɗabi'ar da za ta taimaka ma wajen bin Allah, az-zahadatu fi dunya, kyankyamin duniya, gudun duniya. Wa shakuha radan, kusa da halakar da ɗan adam, ittiba'ul hawan rai. Babu wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in da halakar da ɗan adam, kamar yadda babu wata ɗabi'a da tafi taimakon ɗan adam akan bin Allah irin azharatu fi duniya, gudun duniya. Kana gudun duniya, to wannan ɗabi'ar za ta taimaka maka ba Allah. Amma babu ɗabi'ar da tafi kusa da ta hallaka ɗan adam ittiba'ul hawa, bin san rai. Wa min ittiba'il hawa, yana daga bin san rai kuma ar-ragabatu fi dunya, kwaɗayin duniya, son duniya. Wa min ar-ragabati fi dunya, yana daga kwaɗayin duniya, hubbul mali wa sharafi, son kuɗi da son ɗaukaka. Duk mutumin da yake da son kuɗi, son ɗaukaka, to yana da son duniya kuwa. Wannan a nan son duniya ya ƙare ƙarshe. Dan an tambayi Iblis ma da Allah yake cewa, an gane ko, da Allah madaukakin sarki yake cewa, an gane, baka da iko illa me, sai ga waɗanda, ina fata an gane ko, sai ga waɗanda suke mahallakakku, a kansu kake da iko. Amma inna ibadi laysa alaysa me, laysa laka ko alaihim menene sultanun. An gane, Allah ya ce inna ibadi, Alaramma, laysa laka alaihim sultanun, bayina baka da ikon ka samu nasara a kansu, ka samu na bayina baka da nasara a kansu, inji Ubangiji. Aka tambayi Iblis aka ce kake gane mutum bawan Allah ne da ba za ka samu nasara a kansa ba? Yace duk mutumin da na ga yana da son duniya, na san wannan nawa ne, ba na Allah ba ne. Abinda Iblis ya faɗa kenan, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Iblis aka tambaya ta ya kake gane wannan bayin Allah ne, kai kanka baka bin sa? Yace duk mutumin da na ga baya son duniya, wannan na san ba zan samu sa ba. Ashe kana son duniya shine zaka so kuɗi kuwa, kana son kuɗi da ɗaukaka, Iblis ya san nasa ne. Duk abin da ya bujuro ma sai kai wallahi. Allah ka tsare mu. Yanzu me halakar da duniyar nan? Yanzu me yasa bannan da fitar da mali ne? Wa min hubbil mali wa sharafi, mana ya ce kuma duk mutumin da yake son kuɗi, yake son ɗaukaka, istihlalul maharimi, zai halatta duk wani haramun, duk wani haramun wallahi zai halatta shi, in dai yana son kuɗi, yana son duniya. Wa man istihlalul maharimi, duk wanda kuma ya halatta haramun, ya ghadibu Allah, zai bata wa Allah kuma rai. Dan kana cewa abu kaza haramun ne ka halatta shi, gashi nan kuwa mutane da dama saboda son duniya malam akan dan tumuni kalilan sun halatta haramun. Kana halatta haramun, ya ghadibu Allah, ya ce Allah zai fushi da mutum. Wa ghadabullahi, ya ce fushin Allah kuma adda'ul ladzi la dawa lahu, shine cutar da bata da magani. Duk gunda yadda Allah ba zai ƙara juyowa ba, Allah baya ƙara yi, kamar in yadda da mutum ne to kuma baya ƙara fushi da shi. Illa ridwanu wala al-adda'u allazi la dawa lahu, ya ce ita ce cutar da magani, illa ridwanullahi, sai yaddar Allah. Yadda Allah ita ce maganin fushin Allah. Daga nan da Allah ya ce ya yarda da kai, to kuma zai dawo ce fushi da kai ba. In ya fushi da kai kuma, wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Wa ridwanullahi, malam ya ce kaga yarda Allah dawa'un, shi kuma magani ne, la yadurru ma dawa'un, da babu wani ciwo da zai cutar da wannan maganin. Daga ran da Allah ya ce ya yarda da kai, an gama. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta shajara, haka Allah ya ce hadda rantsuwa, ya ce hakika ya yarda da mu'mine wanda suka yi hijira, wanda suka yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin farakayan nan, itaciyar nan ta farakaya. To Allah ba zai ƙara cewa kuma nan gaba bai yarda da sabbai ba. An gane da kake ta zagin sabbai, kake ta tsine musu albarka, wai ya billahi, Allah ya yarda da su, tsinuwar ka ba abin da za ta yi musu illa kai ka lalace ne, ka ƙara balbal cewa an gaya maka mutu ba imani. Laqad radiya, haka Allah ya ba da labari. Allah in ya ba da labari kuma an gama, baya cewa nan gaba ya canza, baya yi, ba kamar dan adam ba ne da zai ce na janye. Ana ganewa da kyau ko? Eh, shine ko mutumin kirki yanzu in yawo baya canjawa, in dai mutumin arziki ne ya ce na alƙawari kaza baya canzawa, in dai mumini ne. Ballantana Allah, ɗabi'o'in Allah muka ɗauka, ɗabi'o'in Allah Allah yake so a ringa ɗauka, cika alƙawari ko faɗin gaskiya ko an gane ko riƙe amana da shauransu.
Wa man yuridu, malam, wanda duk yake nufin an yarda rabba, ya yarda da ubangijinsa, wanda yake so Allah ya yarda da shi, shine ma'ana. To ya sahaqu nafsahu, to ya rinka bakantawa ransa, ya rinka batawa ransa. An gane? Amma in dai haka ranka baka bata mata ba, to za ta hallaka ka ne, za ka samu fushin Allah ne. Kana son Allah ya yarda da kai, to duk abin da zuciyarka ta ginin da ya ma ka shuka na san rai da son zuciya, ka bata, ka ce ba za ka yi ba, to in kai haka Allah sai wala wa man la yasahaqu nafsahu, wanda baya bata wa ransa, to la yarda rabba, ba zai taba ainihin yardar da ubangijinsa ba. Ai ma'ana Allah ba zai yarda da shi ba. In kana kullama saqula alal insani shay'un, in har an samu shay'un, wani abu yana yin nauyi ga dan adam, min dinihi, na addinin sa, tarakahu, sai ya bashi. Duk wani abu da ya addini, ai zuciyarka ce take sa yake ma nauyin ko? Duk ibada ga Allah zaka tana da nauyi. Hatta karatun nan yanzu muna son mu je mu kwanta yanzu mai bacci muka taho, amma inda zaka taka ta zuciyarka yanzu ta fi son ka kwanta kai bacci, saboda kafin a jima kai bacci mai kyau, ana dan jima hayaniya ta fara, ba za ka iya bacci ba ko ba ne? Amma zuciyarmu mai ba ta so, muka taso muka taho muka zo muke jin karatu. Ina fata ana gane da kyau ko? To duk abin da ya ma nauyi, an gane, in har an da ma nauyin nan tarakahu, zaka bashi, to aushaka Allah ya baka ma hu shay'un, to ya kusa kuwa a ce babu wani abu na addini da zai shaura tare da shi. In har zaka rinka bin ranka, bin son ranka da son zuciyarka, duk wani abu da ya ma nauyi sai ka kasa yi, ka ce kai ba za ka yi ba. Ina fata an gane. Kamar misalin da na gaya muku yanzu, wallahi duk muna son mu kwanta mai bacci muka bari. To in har zaka ce bari rinka bin abin da zuciyata ta ainihin gindaya mun, duk abin da ya ma nauyi ka bari, ya ce to sai an wayi gari babu wani abu addini da zai wanzu tare da kai. An gane? Aushaka, ya kusa, Allah ya baƙa ma'ahu shay'un, to zai zamo a tare da shi babu wani abu da ya shaura. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimce mu. Ina gana nan za mu yi tsaya saboda akwai addu'o'in nan da na danyo mana photocopy da waɗansu nan suka ce, na fata an gane, a littafin nan da na faɗa. To ina ganin bara ɗan ɗauko sun ɗan yi bayanin su daidai gwargwado. Ina ganin sai mu tsaya anan, sai idan Allah ya kaddara mu. Amin amin. Wannan ita ce wacce na faɗa jiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ka bashi ainihin haɗa ma na ce a haɗa ya baka.